Sunana Umar Isa.
Shekara ka nawa?
25.
Ina kake da zama?
Garin Mashi.
A ina kake aiki?
Eh, ba na aikin gwamnati.
Eh, ba kana koyarwa ba?
Yawa, sai dai koyarwa a wannan makaranta.
To.
Shargalle.
An ɗauke ka as fa abin nan part time ko me?
An ɗauke ni ne full time daga ƙarfe 8 na safe zuwa 12 da
Suwa suka ɗauke ka?
Wasu mutum biyu ne, a Kulwale da Anti Vivian.
Ka ringa koyarwa private school ce?
Eh, private school ne.
Yawwa. To me ya faru? An ce ka ɗaɗɗebe 'ya'yansu ka sa musu ɗan yatsa a gaba.
Eh.
Ya kake yi?
To, kamar dai yadda aka ji, irin makarantar ciki da falo ne wanda ba su fi girman ɗaki ba, ciki da falo haka. To a falon nan ne ajin da muke zama da yaran baki ɗayansu. To daga cikin ƙurya babu kowa, shine nake kiransu wannan yaran guda biyar. Nake yin amfani da wannan daman har nake taɓa a jikinsu, nake taɓa gabansu.
Me kake musu?
To ina cire musu abaya ne, in cire musu wandonsu, in dinga taɓa gabansu.
To in ka taɓa me kake ji?
Ba na jin komi saboda ba na jin
Yan ƙananan yara. Me yasa kake musu? Wani boka ne ya baka sihiri ko kuma kana yi ne don jin daɗin kanka?
To babu boka ko malami ko wani wanda ya sani wannan abu.
Kana yi don Jarraba ce.
Ina yi ne don ra'ayi. Eh, wannan A bani da aure.
Kana da aure? To me yasa za ka yi irin wannan cin amana? Kai malamin makaranta wanda za ka koyar da tarbiyya, an baka amanar 'ya'ya, ka yi irin wannan cin amana. Me yasa za ka yi?
To kamar yadda ake ji, ni ban taɓa yin wannan ba, ba aikina ba ne ba, ƙaddara ce wadda Allah ya jarrabe ni da ita.
To.
Kimanin sau nawa kana yi?
Iya su kenan ranar da na fara kenan, kuma Allah ya tona asiri.
To a wannan gaba muke so mai jan hankali musamman ga ma'aikatar ilimi. A kwanan nan wani abu da ya faru a jihar Kano, inda wani malamin makaranta irin wannan na private school ya kashe wata yarinya har lahira. Gashi kuma a nan yanzu mun samu wani shi kuma abin da yake yi kenan. Lallai ya kamata a ce ana gudanar da bincike da screening. Kai ya kamata a ce har test na ƙwaƙwalwa a ringa ɗaukan mutanen da za a ɗauka su ɗauki koya wa 'ya'yanmu karatu a makaranta. In ba haka ba za mu yi ta fuskantar irin wannan barazana da waɗannan matsaloli da suke damu.